Gaskiya ne, a yau shugaban ƙasar Najeriya, watan Bola Ahmed Tinubu, ya dakatar da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Rivers, watan Mr. Siminalayi Fubara, a matsayinsa na gwamna har na wata 6. Bai tsaya nan ba, hatta mataimakiyarsa wanda take da suna Ngozi Udu, duka ya dakatar da su, da kuma duk wani zaɓaɓɓen memba na jiha, watan ɗan majalisar jiha, shi ma an dakatar da shi daga bakin aikinsa na wata 6. In ba ku manta ba, ana ta ɗan ba ta kashi tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da kuma shi gwamnan wanda yake ci kenan na jihar Rivers, wanda ba a samun jituwa sosai a jihar, wanda ya kai ana ta fasa-fashen kayayyakin gwamnati na tarayya gaba ɗaya, watan pipeline, hanyar da fetur yake bi yake wucewa ta pipe, ana ta faffasa shi saboda rikicin da ake ta samu tsakanin shi Nyesom Wike da kuma gwamna. Ba a tsaya nan ba kuwa, hatta su 'yan majalisun jiha din suna ƙoƙarin tsige shi gwamnan da yake kai a matsayin cewa ya yi abin da bai dace ba, watan gross misconduct a turanci, watan ya yi wasu facaka wannan majalisar bata sa hannu ba kai. Ganin yadda abubuwan yake ta faruwa kuwa, shi ya sa shi kuwa shugaban ƙasar Najeriya ya yi gaggawan ɗauka wannan mataki mai tsauni cewa ya dakatar da su daga bakin aikinsu. Allah ya sa mu dace.